Rarrashi na, daina rarrashi na, ba za na bar kuka ba. Ban sani cewa nufi na so akwai zafi ba. Daure ka bar yin kuka, taho abokina. Abin da kai da kanka ka sani baka kyauta ba. So akwai shi da zafi, dafinsa ya fiye suka. Wanda bai taɓa yi ba ba za ya san akwai zafi ba.
Yanzu kana nufin cewa ba zan sake ganin Nusaiba ba? Kana nufin cewa ba zan iya samun ta in ba ta haƙuri akan abin da na aikata mata ba? Eh?
Eh mana, tunda ta riga ta rasu. Jiya bayan na tashi a aiki na je gidansu domin mata godiya akan abin da ta yi wa mama. Na tarar da wannan labarin. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ko ni sai ba tana ciki.
Sai ba?
Eh, na zo gurin ta ne.
A'a, gaskiya ba ta.
Ina ta ce?
An kwantar da ita asibiti don tun jiya ba ta da lafiya.
Nusaiban asibiti? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tana dawowa ta shigo nan gida. Ta shigo cikin galabaice. Tankar kamar wanda ya sha wani abu. Muna ƙoƙarin yi mata magana, kawai sai muka ga ta yanke ciki ta faɗi. To daman tana tare da wani wato wata damuwa a zuciyarta wadda mun kasa fahimtar menene yake damunta. To shine kawai ganin ta yanke ciki ta faɗi shi muka kawo ta asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Abba, an gano abin da yake damunta ne?
Wallahi sakamakon da muke so mu ji daga bakin likita yanzu haka shi muke jira, amma za mu iya shiga cikin magana.
A gaskiya bayan matsalar da ke tattare da Nusaiba, na sake gano wata matsala kuma wanda bai kamata a ce an same ta da ita ba kwata-kwata.
Subhanallah. Dokta, wace matsala ce wannan?
Wato bayan rashin jini da ke damun Nusaiba, Nusaiba tana da ciwon zuciya wanda hakan har ya jawo ɓari ɗaya na zuciyanta ya taɓu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta, me ya faru?
To amma likita, ya kamata a san abin da za a yi saboda a bullo wannan al'amarin.
Eh, abin da ya kamata a yi shine na farko ya kamata mu fara ƙara mata jini, in ya so idan an ta samu isasshen jini ɗin, sai kuma mai tackling ɗin matsalar ciwon zuciya ɗin, saboda ba zai iya yiwuwa a yi aiki akan zuciyarta ba in ba ta da isasshen jini a jikinta.
Ok, doctor. Doctor Sani, babu matsala. Wannan gwada na ganta zan zuwa ɗibi jini.
To, a hanzarta kawo mutanen da za a ɗebi jininsu, to because it's very important gaskiya.
Me ya same ki ne? Har kika rasa jininki haka? Me yake faruwa?
Baba, babu abin da na yi. Kawai ina ganin wannan ƙaddara ce, kuma ina so ku ɗauke ta a yanda ta zo.
Ina kika je kika kai jininki? Alhali kin san ke kanki baki da isasshen jini. Ye?
Mama, ina ganin ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata a mata wannan tambayoyi. Ya kamata mu yi la'akari da halin da take ciki, a barta ta samu lafiya tukuna. Ni ina ganin hakan zai fi.
Yanzu ki dube ni fa mahaifin ki ne. Wannan mahaifiyar ki ce. Mu abokan shawarar ki. Idan ba ki gaya wannan matsalolin ki ba, ba za ki gaya. Me kika nema kika rasa? Ke kanki kin san yadda muke son ki ko kanmu ba mu so. Kin faɗi wani bukatun ki ba mu biya miki ba. Ko so kike kawai ki ga kin jefa mana bacin rai da tashin hankali a zukatanmu.
Duk lokacin da kika shirya gaya mana, muna nan muna jiran ki.
Ke kanki kin san abin da kika yi, ba ki kyauta a kanki.
Na sani Haidar, ba na son gaya musu yadda aka yi da jini na ne don ba na son su ga laifin Samir.
Ai ko ba kya so a ga laifin Samir ko kina so. Dole ne Samir ya cika cikakken mai laifi. Ni ba ma nan ba ne kawo. Na zo ne in miki godiya bisa taimakon da kika yi wa mama. Amma kuma sai na zo na tarar da wani abu daban. Ashe a sanadiyar taimakon da kika yi wa mama ne kika jefa kanki cikin wannan hali. Me yasa kika aikata haka?
Kar ka damu, Haidar. Ai mama mamata ce. Duk yanda zan yi, zan yi in ga na samar mata abin da take so. Ba na jin zan iya tashi har in ci gajiyar soyayyar Samir. Ina kokwanton sake ganinsa. Ina damuwa daga lokacin da na tuna baya zuwa kusa da ni kuma bai so na. Haidar, ko da na mutu, ina son ka gaya masa ina son sa. Kuma sanadiyyarsa na haɗu da wannan damuwa, amma don Allah, ya so ni ko da kaɗan ne.
Sai baka zo duba ne?
Eh wallahi ita na zo duba.
An sallame ta.
Yaushe?
Some hours ago.
Salamu alaikum. Lafiya da ke faruwa na kamar kana cikin damuwa.
Kada gani kiran nan kasa abin da yake faruwa.
Me ke faruwa?
Wallahi ne sai bacci Allah ya mata rasuwa.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nusaiba. Salamu alaikum. Na gajiya. Sannu. Alhaji hakurin mu kuma. Alhamdulillah. Allah ya sa ta huta. Allah ya kanta.
Haidar, zan je gidansu.
Shawarar da zan baka karkaji.
Zan je. Ko kabarinta ne a nuna.
In samu in roƙe ta ko ta gafarta mu. Ta wannan hanya ne kawai zan samu kwanciyar hankali. Dole in je.
Me ka zo ka gaya mun? Me ka zo ka gaya mun? Ita kaɗai Allah ya bani a duniya. Duk abin da nake nema a gidan duniya nan ita nake ƙoƙarin tarawa. Dubi duk dukiyar da ke gidan nan da arziki, ita nake ƙoƙarin tarawa. Ka ja min sanadiyarta ta rasu. Sannan za ka zo ka tinkare ni ka ce mun me? Da wani fuska za ka kalle ni?
Dadi, me wannan maci amana yake a gidan nan? Maci amana, mayaudari, maha'inci. Shi ne fa sanadiyar Nusaibanmu.
Alhaji, na san cewa ban kyauta ba. Saboda ban amshi soyayyar Nusaiba a lokacin da ya kamata a ce na amsa ba. Amma da za ka shiga cikin zuciyata ka ga tashin hankalin da nake ciki, da ka tausaya mu, duk da dai kai ne mahaifinta.
Daɗin baki. Ta ina? Da kana son ta za ka riƙa watsa mata kasa a idanu? Da za ka ringa wulaƙanta ta? Dama haka shine so? To lallai kuwa, da haka ake so da masoyan duniya sun ringa tsine masa har abada, don ba a cimma buri a kansa.
Hakika ban kyauta ba. Amma na san cewa zan fi kowa shiga cikin tashin hankali. Sakamakon haka zan ƙare rayuwata. Ina nadama da baƙin cikin rashin neman gafara ta kafin ta rasu. Da za ku ba ni dama, da na nemi gafara. Ko da gawarta ne ko kabarinta a nuna min. In ba ta haƙuri, mai yiwuwa in yi sa'a ta yafe min.
Sauraron gaya maka. Na riga ta ina binne ta tana kushe wata. Sai in can zaka je ka nemi gafara a wajenta. Sanadiyar wannan abin da kai, ciwo ya kama mahaifiyarta sai da aka fito ta waje. Wallahi bari in gaya maka, idan na je na dawo na same ka nan, zan yi ma mummunan wulakancin da ba ka taɓa tsammani ba. Wallahi na lahira sai ka ji.
Daina rarrashi na, ba za na bar kuka ba. Ban sani cewa da fi na so akwai zafi ba. Kuka na zuci a fili ga hawaye idanuna. Ku bar rarrashina, mai rashin wacce raina wa yake fata.
Ba na tabbatar Samir ya zo nan gidan.
Tabbas ya zo, amma ya fita da wani yanayin da bai kwanta min a rai ba, yanzu ma shi nake son ji.
Ban gane ba, me ke faruwa?
Ya fita da damuwa da tashin hankali, duk wanda ya gan shi ya san yana cikin matsala.
Yanzu ne ya fita?
Yanzu ya fita.
Allah muna neman wani ne ya wuce ta nan, wani dan baki haka dogo.
Wani ba mu gan shi ba wallahi. Wallahi ba mu gan shi ba. Sai dai ko kai nan ko za ka gan shi, amma dai ban bai biyo ta nan haka ba gaskiya.
To mun gode, mun gode. Samir. Samir. Ka tashi ka sha wannan maganin sai ka koma kwanta.
Ba wani abu ne ke damuna, Haidar. Illa na ji.
Same ta ba ta ban ganta ba. Mun rabu. Rabuwa ta har abada. Haidar, wallahi ina son ta. Ina son ta yanzu.
Ina so ka san yanzu babu Nusaiba, Allah ya riga ya ɗauki kayarsa. Kuma duk wani mai rai mamaci ne. Don haka ka yi haƙuri, kar ka zo ka jefa kanka cikin wata damuwa kuma daban.
Ka manta maganar ta gaya min lokacin da ta fara zuwa gurina? Ka manta? Wa yake nema na?
Ga wacce take neman ka na a tsaye kana ganin ta?
Ni nake neman ka.
Ya na kana mamaki dan ta ce tana neman ka?
Ni ma abin da na gani kenan. Me abin kokonto don wata mace ta zo neman ka? Kana nufin ba mace da za ta iya zuwa neman ka ne?
Gaskiya babu, saboda bani da sabga da wata mace. Ko dai laifi ne miki?
Baka yi min laifin komai ba. Kawai na ce bari in zo in gaishe ka.
To, na ji. Amma gaskiya ban gode ba. Saboda ba ni na turo ki ba. Abin da nake buƙata kuma yanzu, ina fata zaki gaggawa tafiya tare da ƙwarin gwiwa cewa ba ki ƙara dawowa ba. Saboda yadda kika gani nan, ba na so wani sabon al'amari wanda ban san shi bai shigo cikin rayuwata.
Haba Samir, ya za a yi mutum ya tattaki ya zo gurinka bakunta kuma ka ci mata mutunci? Ai bai kamata ba.
Baƙuwa ta tattaki ta biyo ni har gida, kai ka san ma'anar haka? To shikenan na ji, zan bata ta ci gaba da zuwa. Amma ina tabbatar maka da cewa idan mutunci na ya tashi zubewa, ba nawa ba ne kaɗai zai zube, har da naka.
Amma dai an ce ai baƙonka annabin ko? Ki haƙuri, kin ji ko?
Ba komai, na gode. Sai an jima.
Ki gaida gida.
Kuka na zuci a fili ga hawaye idanuna, ku bar rarrashina ne rashin wacce raina wa yake fata. Kuka na zuci a fili ga hawaye idanuna, ku bar rarrashina ne rashin wacce raina wa yake fata. Daina rarrashina, ba za na bar kuka ba. Ban sani cewa da fi na so akwai zafi ba. Daure ka bar yin kuka, taho abokina. Abin da kai da kanka ka sani baka kyauta ba. So akwai shi da zafi.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ka dawo?
Na dawo.
To san da zuwa. Bari shiga daga ciki.
Wajenka na zo.
Nusaiba, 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 ki tsaya ki saurari bayani na. Ki tsaya ki saurari abin da nake son gaya miki. Kin ji ko?
Na zuci a fili ga hawaye idanu.
Na gaya muku duk ba inda ban duba ba. Duk ko ina na duduba a cikin gidan nan. Ba a gan shi ba. To wai na ka duba ban ɗaki mana.
Mama, bawan Allah nan baya bayi. Domin da yana bayi da na gan shi dan da kanan nake.
To ina yayi?
Kamata ya gaskiya a dubo inda yake. Na gan shi.
A ina?
Na gan shi.
A ina?
Tabbas. Sai yanzu na gane cewa shi ne.
Kwantar da hankali.
Ina kan titi na ga wani ya haɗa gosulo a hanya.
To yanzu mu je, mu je.
Ikon Allah, wato shi dakata tuku. Wai wannan yaro me yake so ya zama ne a rayuwa? Wai mutum ya hana zuciyarsa sukuni, ya hana kwantar da hankalinsa.